Abu ne na kunya, abu ne na alhini a ce ƙungiya irin wannan ƙungiyar tuntuɓar dattawa ta Arewa, wacce ita ce aka sa ido, duk wani ɗan Arewa ya sa mata ido ta kare martabar shi da ƙimar shi a wannan ƙasa ta mu Najeriya, da kuma ta cika shekara 25 da kafuwa, amma a ce gashi yau shugabanninta sun fito suna irin wannan cece kuce, ana irin waɗannan faɗace-faɗace. Kuma abun kunyar, idan ka duba kan abin da ake faɗan, ba wai ana faɗa ne a kan ya za a kare martabobin Arewa, ya za a kawo wa talakan Arewa sauƙi a cikin raɗaɗin da yake fama da shi a yanzu. A'a, ana faɗa ne akan kuɗi. Tun lokacin da suka ƙaddamar da gidauniya bayan bikin cikar ƙungiya shekara 25, kuɗi suka fara shigowa, shi kenan kuma sai aka fara faɗa a irin abubuwan da za ka riƙa ji suna faɗi a kafafen watsa labarai ba. Abun kunya, za ka ji an ce wani ya kwashi miliyan 700 ya kasa ba da kadin yadda ya da su. Za ka ji an ce an ɗauki miliyan 100 an je an yi wasan golf ko an yi wasan tseren dawaki da shi. Za ka ji an ce wani ya kwashi biliyan 2, biliyan 3, ya buɗe wani sabon account ya tura a saura sanyin da ake ciki ba. Za ka ji an ce waɗansu na kwasar kuɗi duk lokacin da za a yi taro ko ba lokacin ma da za a yi taro ba, za su ɗebi kuɗi su dinga facaka da su da 'yan rakiyarsu. Duka irin waɗannan abubuwa ne waɗanda gaskiya suna ba mu kunya. Yanzu sauran abokan zamanmu a wannan ƙasar, 'yan kudu, ya za su kalle mu? Saboda su wannan ƙungiya ta ACF ita suka fi sani, ita suke ganin kamar ita ce ƙololuwa. Kuma abin da nake son ƙara faɗi, Malam Ismail, shine mutanen nan fa da suke tawa wannan juna wannan jefe da yarfe akan al'amarin kuɗin nan ba fa ƙananan mutane ba ne. Duk daga cikinsu ba wanda bai kusa shekara 70 ba. Wani ya kusa shekara 70, wani ya kai shekara 70, wani ya wuce shekara 70. Sannan kuma tsofaffin ministoci ne fa, tsofaffin sanatoci ne fa, tsofaffin hafsoshin soja ne fa, janar janar na soja, dattawa ne fa waɗanda muke sa ido a kansu, muke kallon su ne za su iya zuwa su je su tsaya a ko'ina su ce su suke kare muradanmu, su suke kare haƙƙinmu a matsayinmu da 'yan Arewa. Shi yasa muka kasa daurewa. Mun ɗauka muna ta jin kishin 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 abubuwan na faruwa a bayan fage. Mun ɗauka cewa za su yi amfani da damar su dattawa su ga ma akwai wani al'amari ne, wato sun maganin shi tun kan ya fito. To sai muka ga abin har ya fito fili, kuma abin har ya kai kafafen watsa labarai. Za ka riƙa jin maganganu ana ta faɗin su marasa daɗi. Waɗansu ana cewa ainihin tenuwa ɗinsu ma ya ƙare, ya kamata a ce su tafi ne a zaɓe, sun tsaya gam saboda akwai kuɗi, sun ce ba za su tafi ba. Wa'annan sun kori wa'annan, shi wanda aka kora su ma sun ce su ba isa a kore su ba, su kuma sun kori wa'ancan. To saboda Allah, wanne irin misali suke ba sauran jama'a? Wanne irin misali suke ba matasanmu? Saboda su suke kallo a sama cewar wa'annan su ne abin koyi. To wani abin koyin suka ban musu? Sannan kuma a duk abubuwan nan da ake yi, ni ban ji inda aka yi maganar yadda za a taimaki talakan Arewa ba. Me isa ne mu 'yan Arewa kuɗi shi ne mun zama kamar waɗansu kaji, mun zama kamar waɗansu ɓeraye?
Kana nufin kuɗi ne musabbabin kawo wannan kace nace tsakanin su shugabannin wannan
Kuɗi ne mana, ai ba ni na faɗa ba, ai su kansu abin da suke faɗi kenan. Idan ka duba duka irin abubuwan da suke wa kansu yarfan akai, ai magana ce ta kuɗi, magana ce ta cewar an je an samu waɗansu manya-manyan attajirai a Arewa, an yi musu magana, an ce su zo su ba da gudunmawa. Sun ba da gudunmawan nan. Shugaba ya ce akwai sakatare yanzu akwai miliyan 700 da ya kasa ba da ƙididdiga ya ne kashe su. An zargi shi kuma shugaban wato kwamitin dattawan shi kuma da cewar ya je maimakon account ɗin da ake da shi Na ƙungiya ya je ya buɗe wani account a wani wuri, ya janye waɗansu biliyoyin kuɗi ya saka a ciki. Waɗannan fa ba wai zargi ba ne, abubuwan da suke faɗi ne da bakinsu a kafafen watsa labarai.
To amma baka ganin kamar shi wanda aka ce ya fitar da waɗannan biliyoyin ya aje su a wani sabon account, kila ya haka ne saboda abin da ya ga cewa an yi da waɗancan kuɗaɗen da aka ware su wurin gudanar da wannan taro?
In ka lura, ni fa ba wai ina cewa na goyi bayan wane ko na goyi bayan wane ko na san abin da ke ciki. Ba na cikin wato wannan kwamiti nasu na dattawa, kuma ba na cikin kwamitin zartawansu wanda suke wa'annan takaddama a ciki. Mu abin da muke faɗi a matsayinmu na ƙungiya cewa duka wa'annan abubuwa da suke faruwa abubuwa ne marasa daɗi, suna zubarwa da arewa mutunci, suna ba mu kunya a idanun duniya da idanun sauran abokan zamanmu a wannan ƙasa. Saboda haka abin da muke kira a gare su, ko ma menene ba mu sani ba, su zo su zauna, kuma kowanne ya miƙa kanshi a zo a bi ƙididdigin kuɗin nan. Kuma ai ƙungiyar na tana da tsarin mulkinta, me tsarin mulkin nan ya tanada? To yanzu sai a kawo a zo a duba, a yi bi ƙididdiga kuɗin nan, a tabbatar in akwai wanne ya taɓa kwabo na kuɗin ƙungiyar nan, to a tabbatar da ya dawo da su. Wanda kuma bai laifi ba a wanke shi. Mu ba mu san abin da ke cikinsu ba. Amma kuma abin da muke son mu ƙara gaya wa jama'a shine cewar ƙungiyarmu ta Arewa Cohesion tana nan da zamanta, kuma mu ba za mu taɓa shiga cikin irin waɗannan badakala ba. Wannan sun ba da hanya ne na maƙiyanmu za su shigo su keta arewar. Dama gashi yanzu an rarraba mu, a rarraba muke, an raba mu ta hanyar addini, an raba mu ta hanyar kabilanci, an raba mu ta hanyar siyasa, an raba mu ta hanyar jinsi. Ba hanyoyin da ba an raba arewa ba, an kacaccala ta, saboda ba a son mu yi tasiri, saboda ana ganin mu ne muke da rinjaye na yawan jama'a da kuma tasiri a ƙasar baki ɗaya. Maƙiyanmu sun kacaccala mu. Wannan ƙungiya da ita ce muke sa rai za ta yi ƙoƙari ta hahaɗa, to ba mu ga ta yi ba. Ko fitowar irin ƙungiyoyi irin namu na Arewa Cohesion, mun fito da su ne saboda gazawar ita wannan ƙungiyar a shekara 25 da ta yi. Ba ta ɗinke arewan ba, ba ta yi wani abu a ƙasa da za a gani a ce na taimakawa ne akan matsalolin arewa ba. To ƙarshen ta wannan ɗin bai abin nan ba, sai kuma gashi sun fito da wannan kace na ci.
RFI.